Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, barkanmu da warhaka, ya muka ji da haƙurin rayuwa, ya Allah ka tausaya mana, ya sa kuma mun shigo cikin sabuwar shekarar musulunci a sa'a. Sunana Aisha Shehu Kabara, kuma bisa yardar Allah, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Allah ka ba mu ikon yin abin da yake shine daidai. A cikin shirin na wannan rana za ku ji.
Ta ga lesi na 60,000, ta ce za ta ɗauka ta siyar da shi. Na ce to tun da bani da kuɗin watan nan ta ɗauka ta sayar, ta ce an sayar da shi 15,000.
Sai an ce su shiga aljanna, ‘ya'yansu za su riƙe su su ce, ya Ubangiji, wannan shine mahaifina, akwai nauyi da Allah ya ka ɗora masa na haƙƙin kula da ni, bai iya kula da shi ba.
Duk wani wajen bariki da ya kamata aka neme ta ba a samu. Kwatsam sai ga waya daga wani abokina ya ganta a kwanar Gafan.
Hatta kwakwalwar fahimtar karatun yaro ya danganta da yaya aka shayar da shi nono.
Har ma da labarin wani firinji da ya shafa shekaru 80 yana aiki ba tare da ya lalace ba, sai ku biyo mu domin jin irin ƙanƙarar da aka fito da ita daga ciki. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar mahimmanci da ya zama wajibi ga kowane ɗan ƙasa, maza hanzarta ka mallaki naka, domin mu gudu tare mu tsira tare. Shirin na Baba Suda na yau zai fara ne da sunnar shirin, wato karatun labarai daga bakin Asma'u Sadiq. Kafin daga bisani mu je ga saƙon ra'ayoyin jigon rahotannin shirin na jiya Litinin. Asma'u, gare ki.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci sarakunan arewacin ƙasar nan da su marawa dukkanin wani yunƙuri da zai inganta harkokin tsaro a arewacin ƙasar nan baki ɗaya. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya bayyana hakan ne a yayin gagarumin taron kwamitin sarakuna na arewacin ƙasar nan da suka jibanci harkokin tsaro wanda aka gudanar a ɗakin taro na Murtala Square da ke jihar Kaduna. A nan kuma hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta samu nasarar cafke wata babbar mota ƙirar tirela makare da giya kimanin kiret 783. Hukumar ta samu nasarar kama motar ne lokacin da ake ƙoƙarin shigowa da ita cikin jihar Kano daga kudancin ƙasar nan cikin tsakar dare. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ba za ta buɗe makarantun firamare da sakandare a jihar ba har sai an samu ingantuwar tsaro. Kwamishinan ilimi na jihar Dr. Shehu Muhammad ne ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai. Asma'u Sadiq daga sashen labarai.
Sannu Nais, ko na ce Asma'u Kano. Yanzu kuwa za mu je ga saƙon ra'ayoyin jigon rahotannin shirin na jiya, wanda ya duba kan yadda wani taron biki ya juye da zaman makoki, domin kuwa ana tsaka da shagalin bikin mahaifiyar amarya ta amsa kiran mahaliccinmu, jakadiyar Suda, Fadila Ya'u Hassan, ya saƙonnin suke.
Amarya Allah ya bada haƙuri, saƙo daga Sulaiman Na'ibawa. Wannan shine ana bikin duniya ake na ƙiyama, saƙo daga Nura Abubakar Minjibir. Allah ya ji kan musulmi ya sa mu cika da imani. Saƙo daga Anas Ajasu. Amarya Allah ya ji kan mahaifiyarki. Saƙo daga Zainab Kamis Tudun Madabu. Allahu Akbar, Allah ya ji kan mahaifiyar amarya. Saƙo daga Salisu Gimba. Amarya Allah ya ƙara miki dangana ya mata rahma. Saƙo daga Sha'awanatu Ɗan Maliki. Uwar amarya Allah ya miki rahma, Allah kuma ya baki haƙurin rashinta. Saƙo daga Mujahid Kabara. Duniya kenan, Allah ya ji kan uwar amarya. Saƙo daga Shukurana Ɗan Maliki. Amarya Allah ya gafarta mata, ke kuma ya baki haƙuri da juriyar rashinta. Saƙo daga Maman Abdallah da Anwar. Allahu Akbar amarya, Allah ya baki dangana. Saƙo daga Kamal Angon Basma Dukawa. Masu fatan alkhairi mun gani muna godiya da ma waɗanda lokaci bai bamu dama karanta saƙonninku ba.
To Fadila, mu ma sai mu ce Allah ya yi mata rahama ya kuma kyauta namu zuwan. Dama aka ce ana bikin duniya akan na kiyama. Jigon rahotannin shirin namu na wannan rana zai yi duba ne kan yadda wata mata mai suna Salma Abubakar ta gudo tun daga jihar Naija da igiyoyin aure a kanta, ta tawo kwanar Gafan take zaman kanta duk da darajar da Allah ya yi mata, ya lulluɓa mata bargon sutura, wa iyazu billahi. Tun da fara dai sun haɗu da mijin nata ne a babban birnin tarayya Abuja, aka kuma shafa Fatiha.
Wanda kuma aka yi zargin bayan ta yashe masa 'yan kuɗaɗensa da kayansa ta taho Gafan ta kawo wa saurayinta. To kwamandan bijilante ɗin da suka kama ta dai ya yi mata tambayoyi kamar haka.
A Gafan.
Me yake a Gafan nan aka kama ki?
Abinci.
Shi kuma wannan saurayin da muka ga kaya aka ce ya gane ya ce kayan jikin shi ne a jikin saurayinki da kuke tare da shi yanzu, waye ba shi kayan?
Ni na kai mai, na kai shekara ɗaya.
Kuma da kuɗin shi kika gudu?
Eh.
To yanzu ya za a samu sauran kuɗin?
Sai yayana ya zo, yanzu za a kira shi ya zo.
To za a samu kuɗin shi a wurinki?
Eh, za a samu 200,000.
Mijin nata mai suna Musa Umaru ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Yarinya ce na aura, ta tashi ta tattare min kayayyaki na ta gudu da su. Yau kimanin shekara ɗaya kenan ana neman ta ba a same ta ba. Ni direba ne, na tafi Lagos, shine ta kwashe min kayayyaki na na gida, kama daga firiza na da katifa, kai har da ma kayan sawa na da wasu takarduna. Gaba ɗaya ta ɗeba ta gudu. Na neme ta sama ko ƙasa na rasa. Na baza koman neman ta ga abokaina, na nuna musu hotunan ta, duk wani wajen bariki da ya kamata aka neme ta ba a samu. Kwatsam sai ga waya daga wani abokina ya ganta a kwanar Gafan.
Kasancewar ƙungiyar sintirin ta bijilante ta yankin 'yan awaki ne suka samu nasarar damƙo Salma a kwanar Gafan ɗin. Jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ya tuntuɓi kwamanda Fiya-fiya maganin ƙwari domin jin yadda suka yi gwagwarmaya kafin su kamo ta.
Kuma ya tabbatar mana shi cewa shi ba zaman bariki suka yi ba, su taɓa wani rayuwa da shi ba da sauransu. Aure kawai suka yi, yana son ta tana son shi, Allah ya haɗa su. Ma ba ma daɗewa ma ba su haɗu ba, ya gaya mana ma ba su daɗe ba. Abinci ya je ci a gurin su, ya ci abinci kawai sai ya ga ta mashi, sai ce yana son zai aure ta, zai zo da ita nan Kano, matar shi tana nan Kano, don ya haɗa su da matar shi. To ya zo ɗin ma ya haɗa su da matar shi, sun fara zama, sai suka fara tashin hankali. Sai ita ta ce ita ba ta son zama da matar shi, ba zai yiwu ta dinga zama da mace ba suna shiyarin ɗin banɗaki. Sai ta ce a raba, a kama mata gida guda, sai zai kama mata gida. To a gidan ma abin da yake gaya mana ma, yake ce mana ma tana zuwa yawon ta ma ana gaggaya mishi mutanen anguwa. To duk da haka dai bai ɗauki dai wannan abun ba. Kawai rana tsaka ya dawo cikin dare ma, sai ya zo ya da gida, ya buɗe gida ya shiga kenan, sai ta da ba komai. Yana ta kiran wayar ta, wayar ta ki shiga. Abu dai kamar dai wasa aka kwashi kusan sati 2 ba wani labari.
Allah ya fishe mu taɓewa ya kuma sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Kwamanda Fiya-fiya, idan da hali za mu yi kome zuwa ofishinka. Kuma wannan labari shine jigon rahotannin shirin na wannan rana. Za ku iya turo saƙonninku a gajarce ta kan lambar waya 08091144995. Sai mun ji ku. Can kuwa daga ƙaramar hukumar Rano, wasu daga cikin al'ummar yankin ne suka gudanar da zanga-zangar lumana bisa cewar suna zargin wasu daga cikin makiyaya yankin sun shiga cikin gonakinsu sun kuma fitar da burtali, lamarin da suke ganin yin hakan tamkar wata cutarwa ce a gare su, tunda dai noman nasu ya fara nisa.
Gaskiya abin da Fulani na suke mana ba mu ji daɗin sa ba, domin sun zo suna iban mana gonakai. Tsakani da Allah sauransu suke iban mana. In muka yi musu magana sai su riƙa mana shewa, suna dariya, suna cewa sun mana sannu lokacin da muke yin huda, muke yin shuka. Eh to wasu sun yi alabi to, amma saboda yanayi da ake ciki ya kamata idan suna son labi su yi magana tun kan ai shuka.
Haka zalika kansilan yankin shi ma ya ɓara akan batun.
Sunana Abdulkadir Almu, kawun sula mai wakiltar mazaɓar yau bulaliyar majalisa ta ƙaramar hukumar Rano. Wannan yar zanga-zanga da muka yi ta lumana mun yo ta ne bisa wani sharaɗi da ita so a tsakaninmu da makiyaya. Ba jayayya muke da fitar da labi ba. To amma abin da ifi damun mu shine mutane masu gonaki an je gonarka ka noma abin, ka zuba taki, ka huɗe, in shinkafa ce ka cire, ka zuba taki, ka gyara ta, sai a sa shanu a fitar da wannan labin, shanun su cinye. Wannan abun shi idame mu, shi isa muka zo muka hiryo wannan kware-kware zanga-zanga ta lumana domin mu zo mu sanar da shi hakimi.
Jakadan labarin Abubakar Sabo ya so jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar ta Rano, amma abin ya ci tura. Insha Allahu za mu ci gaba da bibiyar labarin. Daga ƙaramar hukumar Ranon kuma sai ƙaramar hukumar Gaya, ƙauyen Daddarufan Idau, inda su ma ake zargin sun samu matsala duk akan batun da gona, wanda su ma suka gudanar da zanga-zangar lumana don nuna rashin amincewarsu akan zargin ƙwace musu gonakinsu har sama da hekta 140 wanda suke noma don dogaro da kansu. Kuma rana tsaka bayan sun yi nisa a noman nasu kwatsam sai wasu mutane suka zo da motocin noma har 12 suka mutsitsike musu amfanin da suka shuka duk da tsayinsa ya yi kamar rabin mutum.
Abin da yake faruwa, wannan gona ce ta Dudduru. Yanzu su mutane dai talakawa sun shiga uku, kuma suna kuka, suna bakin ciki sosai fiye da yadda ya kamata, amma suna tsoron hukunci, shi sa aka zo aka taru aka yi zanga-zanga a gurin, mutane suka taru.
Mu dai muna neman mai girma gwamna, idan bai san da wannan abin ba, i taimaka mana, dan mu a gaskiya mun riga mun yi suna akan wannan. Duk wanda izo Gaya ya ce gonan mata, wallahi talla mai babur zai ɗauko shi kawo shi gonan mu. Tun daga Kaduna ake tattaki a zo nan ma yan jaridu su zo nan, saboda mun ba da mamaki labari ba mu san wa'annan mutane suka ce wallahi an zo an gaya musu ga abin da ke ciki. Dan yanzu dai muna neman ɗaukin hukuma a taimaka mana.
Alhaji Ismail wani dattijo ne mai farcen susa a garin, ya kuma ce ya kamata masu riƙe da madafun iko a yankin su yi karatun ta nutsu wajen bibiyar lamarin don ganin an fitar da al'ummar da abin ya shafa daga halin da suke ciki, kasancewar mafi yawancinsu dai da noman suka dogara.
Wanda duk suke da alhakin wannan al'amari, to wannan kira da babban ya kamata a duba cikin gaggawa domin a ɗauki matakin da za a kawo kwanciyar hankali.
Kuma akan batun ne, jakadan labarin Abubakar Sabo ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar ta Gaya, wanda har tattaki ya zuwa ofishinsa, amma bai same shi ba. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin. A nan kuwa duk da irin kiraye-kirayen da ake yi akan kula da tarbiyyar 'ya'ya, wasu iyayen kuwa wasarere suke yi da nauyin da Allah ya ɗora musu wajen ƙin sauke nauyin, wanda a wasu lokacin takan sanya su faɗa cikin wani hali, ciki har da sace-sace, baya ga matsalar shaye-shaye da ma ƙwacen waya, ko da dai a wasu lokutan ‘ya'yan ne irin na albasa wadda ba ta yi halin ruwa ba. Mai sauraro, duk da labarin mu ma ba sa yi mana daɗi, amma ya zama tilas mu faɗa domin mu gudu tare mu tsira tare. Domin kuwa ko a jiya sai da ƙungiyar sintire ta bijilante ta unguwa uku 'yan awaki suka samu nasarar kama wasu suna haurawa gidajen mutane suna yi musu sata. Ga dai ɗaya daga cikinsu yana faɗa da bakinsa.
Sunana Sadiq Hussein, ɗan Naibawa ne, sabuwar Abuja. Muna muke ɗauke muna fafasawa muna kaiwa gwangwan.
Wani irin winduna?
Aluminium na slicing.
Da kuka cicire, me kuka yi da su?
Faffasa ta muke muna kaiwa gwangwan.
Shi ma wanda suka shiga gidan nasu ya yi ƙarin bayani.
Mujibu Bello na Wadi, wasu yara ne suka shiga suka haura suka cire mana sliding door bayan mun fita aiki. Sun daɗe suna cire. Mun kawo yan vigilante report kuma sai suka ce ma an kama su.
A karo na biyu kwamanda fiya-fiya ya sake dawowa don jin yadda batun yake.
Mun gode ma Allah nasarar da Allah ya ba mu akan kama yaran nan. Dama matan nan ta daɗe tana kawo report suna haurawa gidanta, duk sun cire mata wunduna na slicing, sai su zo su faffasa, sai su je yan gwangwan su siya. Ta kawo report din ma yau da safe ta ce an cire. Wallahi Allah ya ba mu nasara, aka samu wani member mai danko su da ya gansu, suka tabbatar mana su suka je suka cire, ga inda suka je suka siyar. Yanzu mun je mun cafko shi ma wanda ya saya, an zo dan su biya ta kayanta. A matakin da za mu ɗauka yanzu, da shi risiban da shi su wanda suka aikata laifin, za mu tattara su kuma mu gaba da su.
Batun dai bai tsaya haka ba, domin kuwa mun tuntuɓi malamin addinin musuluncin nan Umar Modibo Jar ƙasa don jin shin menene nauyin iyaye a kan ‘ya'yansu a mahangar addini.
Dole ne uba ya kula da karatun yaransa, ya kula da tarbiyyarsa a dunkule, shine ina ya je, ina za shi, da wa yake mu'amala, da wane ne bai kamata ya mu'amala ba. Sannan ƙari ya kula da abincinsa, ya kula da lafiyarsa, ya zama kuma yana ɗora shi akan abin da yake na daidai da abin da ba na daidai ba. Wato dole ne uba ya zama duk abin da ya ga wannan daidai ne to ya taimaka wa ɗansa ya yi, duk abin da ya ga kuskure ne ya yi ƙoƙarin hana shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah ka ji kan uba da ya zama ya taimaki ɗansa cikin biyayya. Ba uban da ya taimaki ɗansa ma ya bi shi ya ba Allah, to Allah yana jin kai gare shi.
To malam, Allah ya sa iyayen sun ji. Su kuwa wasu mata 'yan unguwar Jakara da suke yin sana'ar gurasa don su dogara da kansu, shigowa suka yi da koken cewa wata mata mai ido da kwalli ta tasan makassara su ta hanyar yi musu ƙarƙaf. Matan dai su biyu sun ce matar ta ba su kuɗi ne domin su riƙa juyawa, tana samu su ma suna samu, amma daga bisani sai suke ganin ta mai da su tamkar saniyoyin tatsa, kamar yadda suke bayyana wa jakada Abubakar Sabo.
Ta bani kuɗinta ₦175,000. Ina ba ta riba a wata ₦69,000. Tsawon wata 10 nan abin da na bayar, na ba ta 572,000. Duk sati ina ba ta 9,800. Wai a matsayin riba suke.
Mun gaya mata ne babu kuɗi ya ƙare, mun gaji da wahala, ta zo mu daidaita mu biya ta kuɗinta, sai ta ce ta sai ta je ta ebo mana 'yan sanda.
Ta ga lesi na 60,000, ta ce za ta ɗauka ta siyar da shi. Na ce to tun da bani da kuɗin watan nan ta ɗauka ta sayar, ta ce an sayar da shi 15,000. Sannan da azumi shinkafar da aka taimaka zan ci da 'ya'yana, ta zo ta karɓe ta, ta ce ta siya ta 18,000.
Hakan ta sanya ita ma matar muka ji ta bakinta.
Ƙawata ce ta haɗa ni da su, da ta haɗa ni da su ana cinikin fulawa kan gurasa. Ni kuma sai na ga yayata to akwai kuɗin marayu na 'ya'yan yayata, sai na ce me zai hana ta kawo a rinka siyan fulawar duk guda ɗayan an aikata a rinka bada ₦200. Sai ta ce mun ba matsala ba matsala. Lokacin da aka fara ba su farko kuɗin guda huɗu aka ba su. Daga baya sai suka da suka ce da ƴan uwansu suna buƙata a ba su wannan kuɗi, su ma za su rinka siyo fulawa suna yin yanda suke yi. Su ma za su rinka sana'a da su suna dawowa da shi. Wata ɗaya, wata biyu, shiru babu labari.
Allah ya kyauta da kuma daidaita tsakani. Kai kuma Baba Habu kuma dattijan 'yan zazu, sannu da ƙoƙari. Da fatan za ka ci gaba da bibiyan labaran naka masu ƙwar uku. A nan kuma an gano wani dattijan firinji ne a wata ƙasa wanda ya kwashe sama da shekaru 80 yana aiki ba tare da ya gajiya ba, inda mamallakinsa ya yi kira da ya kamata a bashi lambar yabo ta zinare. Jakada Murtala Abdullahi ɗan Sudu na da rahoto a kai.
Lamarin dai ya faru ne a ƙasar Birtaniya, inda aka gano firinjin mai tsawon shekaru wanda zaka iya kiransa da babban yaya ko kuma kaka, domin ko wannan firji ya kwashe kimanin shekaru 80 a duniya yana samar da kankara. An dai kera shi ne a shekarar 1930, inda waɗansu iyalai suka mallake shi bayan da suka saye shi a shekarar 1949, inda suka ce suna fatan 'ya'ya da jikokinsu su gaji wannan firji. Mamallakin firjin wanda aka bayyana sunansa da Robert, ɗan kimanin shekaru 81, tsohon ma'aikacin jiragen ƙasa ne, inda ya bayyana cewa firjin yana da faɗin ƙafa 2 da kuma tsawon ƙafa 3, inda ya tabbatarwa da majiyar mu cewa har yanzu firjin yana aiki ka'in da na'in. A makon jiya ne tilas ta sa Robert da mai ɗakin sa dawowa amfani da tsohon firjin nasu sakamakon sabon da suka siya gadagal ya kasa kataɓus da yake yawan lalacewa. Sannan ya ƙara da cewa a lokacin da suka mallaki wannan firji har kwatance ake yi da su a zuwa kalle su, saboda a lokacin ba kowa ba ne yake da ikon mallakarsa ba. A ƙarshe Robert ya kira ga hukumomi da ya kamata a karrama wannan firji ta hanyar bashi lambar girma ta gwal, duba da irin gudunmawar da wannan firji ya bayar na tsawon shekaru 80 a duniya. Murtala Abdullahi Dan Sudu, Baba Suda.
To ɗan Sudu, da fatan kai ma za ka yi ƙoƙari ka kai taka lambar yabo ga wannan tsohon firinji. Da haka ne kuma za mu tsallaka fanninmu na lafiyar jarirai mu ji da me Jakadiya Khadija Rabi Indabawa take tafi.
Yau fannin namu na lafiyar jarirai zai yi duba ne akan makon shayar da jarirai nonon uwa zalla da ake gudanarwa domin jin menene amfaninsa. Ga Malam Murtala Inuwa, mataimakin darakta a ɓangaren kula da lafiyar iyali a hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Kano.
An fuskanci cewa yawancin cututtukan da suke addaba ƙananan yara suna addaba ƙananan yara ne saboda matsala da ake samuwa tun daga farko wajen shayar da nonon uwa. Idan aka riga aka fahimci sinadaran da suke tattare da nonon uwa, za a fahimci cewar yana da matuƙar muhimmanci a ce kowane ɗan adam ya san muhimmancin domin ya gaya wani, domin mu sami ingantattun yara masu ingantacciyar lafiya, masu kaifin ƙwaƙwalwa, domin hatta kwakwalwar fahimtar karatun yaro ya danganta da yaya aka shayar da shi nono. In ya dira a duniya, ragowar ƙarfin jikinsa baya wuce minti 30. So abin da ake buƙata, wannan minti 30 din da ya rage masa, ya karar da shi akan nonon uwar. Idan ɗaya ne, idan biyu ne, duk a karar da su akan nonon uwar. Saboda me? Sako ne yake tafiya gurin kwakwalwar uwar a lokacin. Wato yanayin jan da yake shine yake gaya wa kwakwalwar uwar adadin nonon da za ta samar domin ta shayar da abin da ta haifa. Idan ɗaya ne, abin da kwakwalwar ta karanta kenan.
To da fatan dai iyaye za a kula. Khadija Rabi Indabawa, Baba Suda.
To Indabawa, da fatan ke ma za ki hakan a nan gaba, da kuma fannin na lafiyar jarirai muka kawo ƙarshen shirin na Baba Suda na wannan rana. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, ciki har da Aliyu Wali, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da ma Abubakar Sabo, Muzambil Ibrahim ya kasai. Hassan Mamuda Ya'u shi ne ya yi ɗawainiyar tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa, ya Allah, ka ƙare mu da lafiya. Allah ka iya mana ka yi mana jagoranci, Allah ka shiga lamarinmu a duk inda muke, ka zama gatanmu, Allah ka ji ƙan iyayenmu, ka raba mu da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.